Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya, mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kawai ku ci gaba da yi mana subscribe, ku yi mana comment, like, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif wacce nake karanto muku wannan littafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Magajiya, babi na 12. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Asif ya ce, "Muzaffar, dole in faɗa waɗannan yaran in har suka je kama mace, to su rinƙa bari tana suturta jikinta." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Kafin ya ƙarasa maganar, Muzaffar ya tuntsire da dariya ya ce, "Continue, ai me, ai uwarka mana, wallahi Muzaffar ka bar garin ka manyanta. Yanzu yanzun nan wallahi duka zan yi maka," cewar Asif. Shafa gemunsa Muzaffar ya ce, "Ai dole in manyanta mana, na fa ajiye ya mace har biyu, kaga nan da wani lokaci ai aure zan yi mata," ya faɗa yana ɗaga gira. Banza Asif ya yi wa Muzaffar, dan gani yake yau Muzaffar ɗin sanyin damunar da ake yi ne ya taɓa masa kwanyarsa. Ci gaba Asif ya yi da aikinsa. Muzaffar ne ya ce, "Babban yaya, yaushe ne za mu je zance?" Asif ne ya ce, "Budurwa kai ne?" Ya tambaye shi. Dan shi ƙwaƙwalwarsa bai kawo masa Falmata a cikin zancen nasu ba. Kama haɓa Muzaffar yayi ya ce, "Budurwarka mana ‘yar dambai, kai wannan yarinya ita ce maganin Aisha wallahi." Shiru yayi mai ganin yayi shiru shi ma sai yayi shiru, amma wallahi in ya rantse ba zai yi kafara ba, abokinsa ya kamu da son wannan yarinyar. Saboda tsabar kishi ya rufe mai idanuwa har baya so ta fita a haka. Can wata dabara ta faɗo mai ya ce, "Uncle ɗin mu da wallahi ka yi tunani daga dakatar da yarinyar nan. Saboda kaga irin ƙirar da Allah ya mata kuwa, ni wallahi zan nemi yaran ka ma su nuna min gidansu, Allah ta yi min sosai. Komai ya ji fa, babu ruwanka da faɗa da gashi in ka je gurin. Kaga irin waɗannan chocolate ɗin wallahi hun ba a magana mai gidana. Yanda suke a zahiri cikin su mata fa haka. Kaga waɗannan fararen fatan, ta lamarin su sai addu'a. Musamman farar fata, in mutum ragaggen imani ne da shi sai su sa shi ya fara bin mata. Amma irin waɗannan jinin babbar gara, malam ina." Wata uwar tsawa Asif ya buga wa Muzaffar, hatta files ɗin da suke kan tebul ɗinsa sai da suka zube. Jijiyoyin kansa ne suka yi raɗa-raɗa, idanuwansa ya jajir. Tsorata Muzaffar ya yi da wannan yanayin da ya canza lokaci ɗaya. Ajiyar zuciya ya sauke ya zauna ya ce, "Muzaffar, daman kawali ka zama ban sani ba? Inna lillahi tab, to wallahi zo ka tafi, ba za ka haɗa ni cikin zunubanka ba. Ha kurum daga ka ga mace sai kai ta lissafa ta ciki da zahirinta, amma kai wallahi an yi ɗan iska." Dariya Muzaffar ya ce, "Auren ta fa zan yi." Wani abu ne ya tokare wa Asif a makogaro, don haka ya ja bakinsa ya tsuke, zuciyarsa na harbawa kamar ba zuciyar namijin duniya ba. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya ɗaga. Ɗan shiru ya yi alamar sauraro sannan ya ce, "Ta ƙi karɓa, ka ce mata ba za ta fita a haka ba in ba ta saka hijabi ba." Cikin girmamawa security ɗin nasa ya ce, "Wallahi ta ce ba za ta saka ba, tsakaninta da hijabi sai sallah." "What?" Asif ya ce, sai kuma ya saisaita kansa kana ya ce, "Saka Joseph ya kai su har gida, ƙyale ta." Ya kashe wayar. Cikin mamaki Muzaffar ya ce, "Direban ka ne zai ɗauke su? Kai ni fa hakan ma yayi min, gware ya je ya ga gidan nasu. Gobe sai ya kai ni sai a yi magana gemu da gemu. Dan ba zan tsaya bin ta kanta ba. In ta shigo ciki ta koyi suna. Dan wannan yar darin wallahi aure ba a gabanta yake ba. Kuma fa ba za ta rasa samari ba, dan mazan yanzu wallahi irin waɗannan suke nema." Fayil Asif ya saka ya kwaɗe wa Muzaffar baki ya ce, "Wai yaushe ka koma haka ne?" "Asif, kai ne nan ka shiga abin da babu ruwanka, wallahi Asif ka canza. Inda da ne yarinyar nan ko tsirara za ta fita babu abin da ya shafe ka da ita, rayuwarta ce. Amma kuwa kai kaga yadda kake tada jijiyoyin wuya akan dole sai ta rufe jikinta kuwa? Ko ita din wannan din ta daban ce a cikin mata. Ina cewa Aisha matarka haka take yawo babu mayafi saboda boko ta sha mata kai. Kai, wallahi sai ka bar nan, haka kawai ka cika ni da zance? To wa'azi na ji akan illa barin mata su fita babu kayan arziki." Tashi Muzaffar yayi ya ce, "Good, amsa ta ta fito, saura ta gaba. Da kafar ka zaka zo guna neman yadda za a yi. A yi uwarka? Na ce ka fita ko?" Dariya Muzaffar yayi ya fita yana cewa, "Muna gayyata ka cin abincin rana, gwauro." Murmushi ya jingina da kujera, wayarsa ce ta fara ringing, ganin sunan mahaifiyar Aisha ne sai ya banza da kira. Ƙara kira ta sai da ta kira sau uku tukunna ya ɗaga. Yana ɗagawa bata saurari gaisuwar da yake mata ba, ta rufe shi da faɗa tana cewa, "Wannan wani irin tsohon wulaƙanci ne kamarar min ƴata? Duk zaman haƙurin da take da kai baka haihuwa? To gaskiya ni yanzu dole ka sake ta da dawo kenan. Ina son ƴata ta auri haihuwa ba irin ka ba juya. Zan nemo mata mahaɗi wanda zai yi daidai da rayuwarta mai santa. Wallahi ka bani mamaki. Duk ka gama shanyewa ƴata ma'adanan jikinta. Yarinyar nan tun kirgar danginta bai tasa ba ka aure ta saboda tsabar jaraba irin taka suka fito a satin farko. Yan sun riga sun zama silifas shine bara ka sauya wata ko? To wallahi gyara babu abin da ya bari." Ba ƙaramin mamaki maganar tata ta ƙarshe ta bashi ba, ko kunya bata ji ba.
A lokacin da ya auri Aisha shekarar ta 25 da girmanta. Amma saboda halin rayuwa ko firamare ba ta yi ba, shine ya gina musu rayuwa da mahaifiyarta. Shine yanzu za su yi mai butulci? Ko da ma zargin da yake gaskiya ne Aisha tana soyayya da mazan waje. Tunani ya tafi kafin ya tafi China. Ta shiga wanka ne aka kira wayar ta har sau shida ba a ɗaga ba. Wata zuciyar ce ta ce wa Asif, "Daga ringing ɗin wayan nan mana, ko ya barka ka yi aikin da ke gabanka." Ɗagawa yayi, kalmar farko ce ta daki kunnuwansa, "Hello baby, za mu haɗu ne yau?" Cikin mamaki ya ce mai, "Wrong number ce." Mutumin yana ji ya kashe. Maganar mahaifiyar Aisha ce da ta kusan tsinka mai dodon kunne ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya tafi. "Wato dan iskanci ina magana kai shiru ko saboda baka san darajata ba ko?" Tana faɗar hakan ta kashe wayar. Ajiye wayarsa yayi, shi ma ya kau da wannan tunanin a ransa ya ci gaba da aikinsa. Kawu ne ya dubi Magajiya ya ce, "Billahi lazi dole ne mu shiga motar nan. Ke, wane irin taurin kai ne kika ƙara daɗowa ne? Wallahi taurin kanki ya fi na jinjirin jaki." "Ƙyale ta kawu, shiga babu faci, wannan wani irin taurin zuciya ne da kafiya." Rabi ya faɗi maganarsa sak babu wannan lankwashe-lankwashen.
Joseph ne ya zo ya daidaita fakin ɗin motarsa, shiga su kawu suka yi. Da yake motar katuwa ce ta ɗauke su gaba ɗaya. Magajiya ce ta zauna a gaba. Tunda aka fara tafiya suke ba da labari, kawu na tausaya musu, haka masu Malam Musa. Magajiya kuwa ta yi shiru, zaro idanuwa ta yi sakamakon ganin bana ta Asif a jikin ɗan ƙaramin madubin motar na ciki. Da sauri ta saka hannunta ta tsige hoton. Kallon mamaki Joseph ya yi mata ya ce, "You are safe and it is a photo. Please take it off and I will tell you." Ƙarasa yagawa ta ta zubar ta gyara zamanta. Takaici ne ya kama Joseph ya ce, "Dan iska, ka bari sai ka iya faɗa tukunna sai ka faɗa, yanzu kai mahaukaci ne baka iya ba." "Your name mahaukaci?" Ya tambaye ta. Ba wai dan ya san me kalmar take nufi ba. Dariya abin ya bawa Magajiya ta ce, "Your name is mahaukaci." "No, no, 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 my name is Joseph Samuel. It's my name, not mahaukaci." Banza ta mai dan ta lura bai san ma abin da ta faɗa mai ba. Daman an faɗa mai Kano zai kai su. Sai da aka zo Kano kawu yake nuna mai inda zai ajiye su. Da yake wata rana suna zuwa Kano da ogan nasa, a ƙofar gida ya sauke su. Da sauri Magajiya ta buɗe ta fito, haka su kawo. Tuni 'yan unguwa suka dinga leƙowa ana ganin ikon Allah. Ta dawo. Tsayawa tai tana kallon su ta ce, "To munafukai maƙiya Allah. Ba haka aka so ba ko sai gashi na dawo. A dai gyara hali wallahi." Tana faɗin hakan ta shige gida, fitowa su manjagara suka yi, kowa ya kama gabansa. Kawu ne ya shiga gida bayan ya yi wa Joseph godiya tare da jaddada mai ya yi wa ubangidan nasa godiya. Tashi Uwani tai da Sama'ila da gudu suka rungume Magajiya suna farin cikin dawowarta. Cika ta Uwani tai ta ce, "Bari in ɗora miki ruwan wanka, sannu Magajiya." To ta ce mata kana ta shiga ɗaki ta kwanta. Bayi kawu ya shiga bayan ya ajiye jakarsa domin cikinsa ya ɓaci. Uwani ce ta ce, "An yi ciye-ciye ba dole ciki ya ɓaci ba." Ashe yana iya jiyo ta ce mata yayi, "Wane ciye-ciyen? Wani azzalumi muka haɗu da shi a mota ya dinga buga mana tusa babu ƙaƙƙautawa." Dariya Sama'ila da Uwani suka yi, zuciyarsu ƙaƙal babu sauran damuwa. NNDC Quarters. Dakata ƙawata, ki ce kawai in fito yau akwai raƙashewa. Ai ni haka nake so wallahi, ban haifa ba dole in yi abin da na ga dama. Ita waccan shegiyar bafulatanar da yake ta haifa ai sai ta kanta take yi. Kuma wallahi fita a gidan nan ban ma fara ba, yanzu zan fara. Ai kuwa kina fita yau gidan Malam Sunusi zaki zarce. Da sauri ta jiyo ta zara wayar daga kunnenta, jikinta ne yayi sanyi jin maganar Hajiya. Wata uwar harara Hajiya ta watsa mata kana ta ce, "Wake Izzatu wace irin mace ce ne? Kullum ke kenan sai kin fita gantali? To wallahi ba zan lamunta ba. Daga nan kina fita kar ki kuskura ki dawo min cikin gidan nan." Mayafinta da ta ci mara da shi ta gyara ta koma fat ɗinta ba tare da ta ce komai ba. Laɓewa Hajiya ta yi da sanda domin ta san kafirar yarinyar nan ba haƙura ta yi ba. Gwara ta nuna mata tsohon ƙashi ta zaunar da ita ko na sati ɗaya ne. Sanda Izzatu ta fito tana yi da mayafi ɗaure a ƙugunta, sai takalminta da ta riƙe a hannunta. Jin saukar wani abu ta yi a gadon bayanta babu zato, ihu ta saka ta durƙusa a ƙasa. Tab, Hajiya yau ta yi aika-aika. Wayyo Allah gadon bayana, na shiga uku. Da sauri kowa ya fito banda Hajiya Jamila da ta leƙo ta sama ta ja kwafa cewa tai, "Kaɗan kuka fara gani. Ni daman na daɗe da dawowa daga rakiyar wannan tsohuwar." Cikin mamaki Umma ke tambayar Izzatu. Hararar Umma Izzatin ta yi ta miƙe tana karkaɗe rigar ta dafa da ƙugunta ta ce, "Ta Allah ba take ba, kin ga na miƙe ko? Babu mamaki ma ke ce nan kika laɓe kika buga min sanda." Umma mace ce mai haƙuri, don haka ko a fuska bata nuna ta ji mai Izzatu ta ce ba. Juyawa ta za ta tafi, Hajiya ta fito ta ce, "To rasa kunya, a ina nan ina jin irin rashin arzikin da kike yi wa umman yaya. Ki wa Izzatu wace irin mace ce? Ai Asama'u dama da kika tarar da ita kwancen a ƙasa ki daddage ki ɗauki tsabga ki ruɗa mata jiki da duka. Da wallahi ko kallon banza aka ce ta yi miki ba za ta iya yi miki ba. Ki ruɗa ‘yar iska ba yanda za ta kasa kwanciya tsawon sati 2 babu yawo." Sosai zancen Hajiya ya bawa Mami dariya da take gefe, ita kuwa Umma.
Bata tsaya jin zancen ba ta yi gaba. In dai Hajiya ce yanzu za ta iya dawowa kanta, ba abin daɗi ba ne ta ci mutuncin ɗan uwanka kai murna. An jima naka za ta ci. Salati Hajiya ta saki ta kalli Mami ta ce, "Hamziya, ina magana kina magana saboda ga 'yar iska ko?" Girgiza kai Mami ta yi ta ce, "Allah ya huci zuciyarki Hajiya." Au, da ke ce kika kunna min wutar a zuciyar tawa shine yanzu kike so ta yi sanyi? Anya kuwa Hamziya kina so ki ga Annabi salin alin ba tare da an kwashe miki fatar baya ba? Ubangiji ya miki azaba mai raɗaɗi? Sosai diramar Hajiya take bawa Faisal dariya, don haka ba a bar sa a baya ba ya tuntsire da dariya. Ganin Hajiyar ta jiyo dariyarsa ya koma cikin ɗaki kar faɗan ya shafe shi. Hajiya Jamila ta mai da hankalinta kan faɗan nasu, ba ta san Hajiya ta juyo ba. Sai ji ta yi ta ce, "Munafuka ƙare min kallo. To wallahi Ubangiji ya ce wutar munafukai daban take. Kina saba tamkar jemage da fuska a jema kina munafunci? Wallahi har na gano an dilmiye wannan fuskar take a dalma ta kwakwabo. In banda tsabar kin kware a munafunci har na jiwa baki sani ba kina dariya rai yayi fari tas an ci mutuncin facalolinki ko? Me zubin kafurawan farko. Shi saka Asama'u ke burge ni, wallahi babu ruwanta da wannan bakin halin. Kai, Asama'u yar aljanna ce." Juyawa Hajiya Jamila ta yi ba tare da ta ce kala ba, Faisal da tarar a falo yana cin abinci. Tsayawa ta yi a kansa ta ce, "Ka ga masifar da ka jawo min ko? Har ubanka ya dawo ba za ta daina wannan maganar ba kai, Allah ya kashe Hajiya mu huta. Tare da ke?" Da sauri ta ɗago ta ce, "Faisal, ni fa mahaifiyarka ce." "Mom, ai ta ma mahaifiyar wasu ce ko? Yanzu in mala'ikun amin suka amsa addu'ar ki har da ke za su haɗa. Wallahi ɗazu na ji wani wa'azi ashe akan ki zai yi aiki ban sani ba. Duk fatan da kai wa ɗan uwanka wala na kai ko na akasin haka akwai mala'ikan da zai ce Allah ya yi maka kai ma. Misali in ka ce Allah ya ji kanwa na sai ya ce kai ma Allah ya ji kanka. Dalla ce rufe min baki shashasha kawai, har wani karatun addini ka iya in banda shashanci? Hajiya tana mutuwa gado mahaifinka zai ci mai tsoka mu ware kanmu daga wannan gidan. Banda masifar tsohuwar nan ta ki bari kowa ya bar gidan nan ya ware ya je ya zauna." Ai bata karasa maganar ta ba Hajiya ta shigo cikin ɗakin ta ce, "Ya ware ubanki, Jamila, wallahi ki kiyaye ni tab. Allah ya rage wa aya zaƙin ta jiya ba yau bace. Da ke ma kanki ba za ki iya yi min wannan maganar ba ko da a bayan idona ne ban gurje miki baki ba. Kana kuma in saka Mustapha ya auro wata ke ya sake ki. Daman menene auren amfanin naki ɗa ɗaya kwalla kika haifa? Shi ma gashi nan gashi nan babu tsiya babu arziki." Hajiya cikin sauri ta tare numfashinta ta ce, "Rufe min baki bana son dogon turanci." Ƙasa ta da kanta zuciyarta tamkar ta fasa ƙirjinta ta fito. Hajiya ce ta ce, "To wallahi tun wuri ki canza taku domin wannan na daɗe da gano shi. Har ina magana da yake ba tsohuwar ki bace kika tafi kika bar ni? Don girman Allah Hajiya ki yi haƙuri, wallahi ni ne na yi dariyar ba ita bace. Faɗa take min ki koma." Faisal ya faɗa yana haɗa hannuwansa alamar ban haƙuri. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, ku mana comment, like, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce ya taku kamar kullum Shamsiya Salihu nake cewa saduwar alkhairi.